Watan Ramadana da kuma fara wannan shagulgula na ita ƙaramar sallah, kuma da irin yanda aka saki jiki aka yi ta ayyuka na alheri da kyaututtuka da ciyarwa da addu'o'i da dukkanin abubuwan da aka yi, Allah Ubangiji ya amsa. Jama'a masu saurare, mun shigo cikin wannan shiri ne na musamman domin kamar yadda aka saba duk shekara yanzu muna yin wannan shiri tare da shi Malam Abdulkahir Jarjani. Muna ware wannan rana a tattauna akan wasu abubuwa wanda ba ma tattauna su a cikin shi gundarin shirin Tunjimin Gari. Bisa al'ada shirin Tunjimin Gari muna tattaunawa ne akan gudunmawa da masarautar Kano ta bawa ƙasar Kano har ta zama abin da ta zama na Tunjimin Gari. To amma kuma akwai al'adu da su 'yan Kanan suke gudanarwa, musamman na hawan sallah, wanda fitaccen abu ne da duk duniya an san Kano a kansa. Muke ilmantar da junanmu shin wanne ne wannan hawan. Idan za a iya tunawa, a baya mun tattauna akan hawan Idi, mun tattauna akan hawan Daushe, shekarar da ta gabata kuma mun tattauna akan hawan Nasarawa. Bana insha Allah muna tare da malamin yanzu, za mu ji shin hawan Ɗorayi ne za mu tattauna ko hawan Fanisau. Amma kafin nan, Alagatu Malam, barka da sake samun dama a shigo cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, Imam Bala Kabara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna addu'ar yadda Allah ya baka dama kan samu shigowa, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin bi haƙƙi Rasulillahi.
Wannan hidima da ake ta yi ana faranta ran al'umma, ana ilmantar da su, Allah ya karɓa.
Amin.
Jama'a masu saurare, muna tare da Malam Abdulkahir Jirjani, wanda ba a da buƙatar sai an yi wani bayani a kansa, in dai a wannan gida ne, ba ma a wannan shiri ba kawai. Za mu kasance tare da ku cikin wannan shiri na kai tsaye. In an jima kaɗan za mu ba ku dama ku shigo mana akan layukan da muke da su na 02002291985 ko 02082443985. Kamar yadda na faɗa, za mu ji yau malamin me za mu tattauna ne. Allah gata malam, akwai hawan Ɗorayi, akwai hawan Fanisau. Shin wanne ne ne a gaba wanda shi za mu tattauna yau?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina yi mana murna da farin ciki dangane da samun kai da 'yancin kai kuma. Allah ya sa mu cikin 'yantattun bayinsa.
Amin.
Ya gafarta zunubanmu, ya ji kan magabatanmu, ya riƙo da hannunmu, ya tsaya wa rayuwarmu, ya taimake mu albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Saboda wannan gagarumar ibada da aka shiga kuma aka fita lafiya. To Allah ka gafarta wanda muka rasa.
Amin.
Allah ka inganta lafiyarmu.
Amin.
Ka ba mu kwanciyar hankali da arziki magani.
Amin.
To alhamdulillah, shi Malam Bala dan shi karatu ba shi da ƙalla, ba shi da jalla.
Na'am.
Kowanne abin yi ne.
Na'am.
Ni mujawara ce ta jawo da cin ma'amalan nan.
Mujawara.
Eh.
To. Wani abu ne haka?
Mai maƙotaka ce ta jawo ni.
Na'am.
Na tashi tunda Kabara da gidan sarki kullum za ka je Ka'aba, kamar dole in ka za ka yi ɗawafi sai ka je Ka'aba.
Eh, sosai
To duk baka bare in ya fito sai ya kalli gidan
Sai ya yi tozali da gidan sarki, sosai kuwa.
To kusan ni haka ne.
Na'am.
Ba dan wai na gaji sarauta ko ina da sha'awar a naɗa ni wani abu ko abin da ya kama da haka ba. Illa iyaka dai na san akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina ko kuma tsakanin magabata na da waɗannan mutane da Allah ya sa muka yi maganganunsu, musamman a daular Fulani.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To kuma haka duk Allah ya yi abin da ya yi, har ni ma abin ya zo kaina.
Sosai kuwa.
Suka gwada min irin ƙaunar da suke gwada min da hananar da suke gwada min, wacce ba abin da zan ce musu sai na gode. Allah Ubangiji ya sa wannan ƙauna mu amfane ta a duniya da lahira, ta zama tana daga cikin irin ƙaunar da Allah yake faɗa cewa a ranar ƙiyama akwai wasu mutane guda bakwai da za su shiga cikin zillin arshi, wanda suka so junan saboda Allah.
Haka ina kuwa fatan alkhairi. Tambayar da kai akan maganar zancen waɗannan gidaje guda biyu.
Hawa guda biyu.
Ai, gidaje guda biyu.
Na'am.
Kafin hawa. Maganar zancen gidan Fanisau da gidan Ɗorayi. Gidaje ne na mulki da kuma sarakuna suke yin ma'amala da su a irin wannan gaba in sallah ta zo. Ban san inda mai martaba sarki zai je ba a bana. Amma dai bisa al'ada a da can hawan Ɗorayi ake zuwa ƙaramar sallah. Hawan Fanisau kuma a yi shi da babbar sallah. Da amma an samu canje-canje taratan lokaci bayan lokaci haka akan sami canji.
Na'am.
Wani lokacin tunda sarauta ta sarki ce, ita ma al'adarsa ta sarki ce.
Sosai kuwa.
Sai inda ya zaɓa yake.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To duk wayannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke shi gidan Fanisau tun zamanin Haɓe.
Na'am. Sarakunan da ba Fulani ba.
Eh, Ribat ne.
Na'am.
Ribat shine wani guri da aka yi kamfin ɗin waɗansu mutane, ma'ana aka ajiye su, aka jibge su domin Runduna domin tare wata Kariya da tare da hango wani abu da ka iya zuwa ya illatar da gari.
Wata ƙaramar runduna. Domin ba da kariya.
Shi Fanisau ɗin an ce sunan mutanen da suka zauna a gurin irin su Magwan, irin su shi Fanisau ɗin. To ma'anarsa shine mai amfani sosai.
Na'am.
Ka san Hausa tana da wani tsari.
Na'am.
Takan yi tarhimi kamar yadda Larabci yake yi da harafi. Amma ita har ma takan ɗaran ma wannan.
Na'am.
Takan ɗauki labari ta mai da shi suna.
Na'am.
Saboda gwaninta.
Na'am.
Za mu zo kan wasu maganganu da na ji kana yi akan wasu waƙoƙi da yanzu na ji ka saka su.
Na'am.
Dan sai na ji babu wanda ya ce komai akan waɗannan abubuwa.
Sosai kuwa.
To amma dai tunda ba shi ne maudu'ina ba, na dai ji kuma ina fatan gidan nan ya bani lokaci. Na zo wani lokaci a tattauna waɗannan maganganun.
Na'am.
Fanisau mai amfani sosai.
Na'am.
Kamar misalin nan na taɓa ba da labarin zancen kalmar maciji. Kalma ce, labari ne.
Na'am.
Ma ɗin mutuwa ce, ci ɗin cizo ne, ji ɗin jini ne.
Na'am.
Ai ma'ana zai cije ka jini ya fito ka mutu.
Na'am.
Sai aka naɗe labarin, sai ya koma suna. Sai ya koma maciji.
Wato ma iya cewa abun nan da Bature yake cewa abbreviation.
To
Ka taƙaita kalmomi ka ba da wani abu.
To abbreviation yakan ɗauki wannan, amma shi ma abbreviation ɗin yakan ɗauka akan wani ɗan abu ke summary ɗinsa. To like haka ɗin, tunda ta kasa turancin kamar haka ɗin. Amman gwanintar da take ciki a abbreviation na turanci da wanda Larabci ke da shi tana da bambanci, ƙayansu ba iri ɗaya ba ne.
Na'am.
Eh, badi'ancin ba iri ɗaya ba ne. Na Larabci ba irinsa in ba Hausar ka tarar ba. To wannan guri akwai dutse a gurin.
Na'am. A Fanisau.
Fanisau.
Na'am.
Kuma guri ne da Allah ya shi yana da nisan ruwa a ƙasa.
Na'am.
A ƙarƙashin ƙasarsa.
Na'am.
Yana da nisan ruwa kafin a samu ruwa in za a Akwai wahalar ruwa.
Akwai wahalar ruwa. Na'am.
Amma kuma ƙasarsa kitsen damo ce.
Kitsen damo. Wata ƙasa ce haka?
In an tambayi manoma za su ba da labarin kitsen damo. Kitsen damo shine ƙasar da take karɓa kowane irin yanayi na shuka.
Na'am.
Tana iya karɓa.
Ƙasar Fanisau.
To tana iya karɓa.
Na'am.
Ita ba sahara ba ce. Sannan kuma ba taɓo ba ce.
Na'am.
Ga kuma dutse.
Wai.
Amma kuma a tare da haka Allah ya mata albarka tana iya karɓar shuka.
Ko me ka shuka a Fanisau yana fitowa. Wake ne, dawa ce, gero ne, komai yana iya fitowa a gurin. To wannan guri ya samu suna daga wato ainihin mai amfani sosai. Ribat ne daga baya ya zamanto zamanin Sarkin Kano Ibrahim Dabo, shekara kamar 3 da suka wuce na ba da labarin zuwan Clapperton nan.
Eh, sosai kuwa, sosai kuwa.
A 1821. To a can ya same shi, shi kuma yana shirin yaƙin Arewa. Ma'ana yaƙin da zai yi na Ɗanbatta akan da Ɗan Tunku. To a wannan lokaci a can ya same shi. Yana wannan shirin.
Shi Clapperton a nan ya samu Sarkin Kano.
A nan ne zai samu Sarkin Kano Ibrahim Dabo.
A Fanisau.
Fanisau. Ya tadda shi yana wannan shirin.
To.
Ya ga abin da zai gani, ɗan abin da zai nazarta yana nazarta, ya gani ya rubuta abubuwan da zai rubuta. Wannan fa kafin ya je Sokoto kenan. Dan bai ga Muhammad Bello ba ma a lokacin nan. Kanan ya fara zuwa.
Shi Clapperton.
Eh, kuma tun daga inda ya taho ya yanko ta Libya ya shigo ta nan. Sai da ya rubuta ya ce bai ga gari kamar Kano ba.
Subhanallah.
Eh, tun a wannan lokacin.
Baturen Ingila ya yanko ya taho ya zo yake wannan bayani.
Eh, sai da duk Daulolin da ya wuce su Libya ya bare da mazancin su Nijar da Sahara zai gani da waye. Amma duk ƙasaita nan ta Libya da ya gani a lokacin nan sai da ya ce bai ga gari kamar Kano ba.
Subhanallah. Ye?
Eh. To a Fanisau ya tadda sarkin. Kuma da ya zo nan dawaki sun tafi su raka sarki. Shi Clapperton da ya zo jakai ne suka raka shi. Amma jaki mai tanni ya raka shi.
200.
200.
So da dawakan duk an fita da su.
Da su. Da haka abin da zai raka shi jaki. Jaki mai tanni ya raka shi.
Subhanallah.
Ya je ga Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Bai samu daman ma cikakkiyar magana da shi ba.
So da sarki hankalinsa.
Ya kaɗa yana kan ya je ya karɓe a Ɗanbatta saboda rigimar da take tsakaninsa da Ɗan Tunku. Da haka wannan guri ya samu asali tun wannan lokaci. Ana mura'atinsa, ana kula da shi, ana kuma hakilansa. Kuma bacin Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya ƙaura, ɗansa Sarkin Kano Usman na ɗaya shi ya gina wannan gida a gurin da yake a yanzu. A waƙar da Ɗan Ƙwairo Sarkin Kano Ado ya ce Fanisau gidan sarauta ne. Tun zamanin Sarki Usman shi ne ya gina shi. To wannan gidan kenan, amma ba wai gurin ba ne Sarkin Kano Usman ya ƙirƙira. Kamar misalin babban ɗaki. Kaga nan ma Sarkin Kano Usman shi ya gina wannan gidan. Na Take zama babban ɗaki na Gwangwazo.
Inda mahaifiyar sarki take.
Amma ya kai mahaifiyarsa shekara ya ajiye. Amma kuma wani abu mamaki ba shi ne wanda ya fara zuwa ya kai mata ziyara tana gidan ba.
Eh, sosai kuwa.
Na kawo wannan magana.
Eh, sosai kuwa.
To irin wannan abubuwan da Sarkin Kano Usman ya yi suna nan, wanda ya yi ajiye Kano, wanda har yanzu tana morarsu. Wannan gida an yi shi da tsare-tsare da shigifu da komai. Sarki zai fito idan an je musafar tana da 'yar tafiya daga nan Kano zuwa Aji. Kuma dama an ƙirƙiri hakan ne saboda idan an hango wani abu da zai iya shigowa gari, to ana da damar da za a yi hanzari a zo a faɗa a gari, a ƙulla gari, mutan gari su shirya.
Yawwa, a je a tunkari wannan.
A shirya a rufe gari, a yi tanadin da za a tunkari wannan abin da ya tunkaro Kano ta wannan fuska inda nan ya biyo. To da haka wannan guri Sarkin Kano Usman da ya gina shi, to sarakunan da suka biyo baya saboda abubuwa sun lafa sosai, ba yaƙin ake yi ba, ba kuma hare-haren ake kawowa ba. Da haka sai zamanto guri ne na raya al'ada. Don kar a mance da abubuwan da aka yi a baya. Daga Sarkin Kano Usman shi ya gina wannan gida, in ka shiga akwai soro, akwai ginshiƙi a jikin soron, sannan akwai wani soron, sannan sai ka shiga sarari, sannan sai kuma fadar da sarki ke zama in ya sauka, inda za a gaida sarki Bayan ya yi wannan hawa. Amma wannan zancen da nake gaya maka ya kai kamar kusan shekara 30 da kamar zai kai kamar da biyar ko da huɗu, da huɗu, 34.
Na'am.
A iya sani na.
Na'am.
Don lokacin nan ina zuwa Fanisan da kaina ina hawa. Amma daga baya na daina zuwa Fanisan. Sai dai in yi tare a nan a base na airport.
Na'am. Na'am.
To a nan nake yin tare. Kafin ma lokaci ya tafi, al'amura su zamanto duk an dakata da abu. To sarki in ya gama da nan zai sake shiga akwai wani soron.
Na'am.
Sannan kuma ya sake shiga ɓangaren da sarki yake. To muna da yara, muna da ƙarancin shekaru a wancan lokaci, lallai na taɓa riƙe dai mun taɓa shiga ciki sau ɗaya. Amma ban san yanayin da halin gurin yake a yanzu ba.
Tunda an kwan biyu ba a shiga ba.
Ba a shiga ba, kuma na san an samu tsare-tsare da canje-canje wanda suke sun saɓa da abin da na sani a da.
Sosai kuwa.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ko da ba saɓa ɗin ba, ni ma nisan lokaci zai iya jawowa in tuna da wani abun, wani abun kuma ya kwanta mun. Duk da dai alhamdulillahi hakan takan yi 'yar wahala a wajena, in dai na ga abu yakan daɗe kafin ya ɓace a zuciyata.
Na'am.
To yadda ake yi in an je dama sarki yana sauka, to duk hakimai sun sauka za su tafi gidan sarki.
To alagata malam, kafin mu je nan, shin ita shi fita hawa kowane iri akwai al'adu nasa na daban. Shin hawan Fanisau yana da wasu al'adu ne na daban kafin fitar sarki, ko sanda sarki zai fito akwai wasu al'adu daban da suka bambanta shi da sauran hawa?
Illa iyaka abin da ake yi shine akan auna tafiyar. Bisa al'ada sarkin Kano ba yin komai da ka.
Na'am.
Ko ma me sai an auna masa shi. Sa'a kaza da kaza zuwa kaza za ta kai sarki zuwa guri kaza. Gurin da sarki zai ɗaga ƙafa a cira za ta ba da wuri kaza, musafar ta kaza.
Na'am.
Gurin da sarki zai tsaya saboda ko akwai waɗansu muhimman mutane da za a gaisa da su, su yi wa sarki gaisuwa ko su yi wa sarki addu'a. Duk waɗannan abubuwan da mutane suke gani ana yi a tsarin hawa, dama akwai shi a cikin tsarin hawan, ba wai da ka ake yin sa ba.
Na'am.
Kowane hawa ne, tun daga hawan idi, in sarki ya fito, ya gangaro ya shigo ƙofar Wambai, sarkin ƙofar Wambai ya gaida sarki, ya gangaro ya taho Sharifai, sarkin Sharifai ya gaida sarki, ya gangaro ya zo 'yan gamadan, madaki ya tare sarki a yi wannan al'adar.
Na'am.
A gama a zo a zarce a gidan Shattima, a fito, sarki ya zo ya tsaya a jahi, a gama sarki ya jawabin sallah, sarki ɗan a buga bindiga, sarki ya koma gida. Duk wannan abin da kake gani a aune yake, ba da ka ake yin sa ba. Haka hawan Daushe, da inda sarki zai bi, da inda sarki zai ɗaga ƙafa, da inda zai rangwanta, da inda za a yi tafiya a hankali, da inda zai ma tsaya cak. Shi ma duk wannan abin a aune yake.
Na'am.
Haka hawan Nasarawa, shi ma haka yake. To shi ma hawan Fanisan a haka yake. An samu lokacin da aka samu tsaikon yin wannan hawan. An samu wannan tsaikon.
Na'am.
Ina ga kamar daga 1980 ne zuwa har 1989 ba a samu an yi hawan Fanisau ko Ɗorayi ba. Saboda wasu dalilai na gwamnati na masarauta. Madaki Cigari, Allah ya gafarta masa, shi ya kawo tsarin a dawo da wannan hawa.
Na'am. Madaki Cigari.
Madaki Cigari, Allah ya Bayan daina yi.
Bayan daina yi.
Da wannan lokaci. Da in an yi hawan idi, an yi hawan Daushe, an yi Nasara, sai a sallami mutane.
Na'am.
To Madaki Cigari shi ka an naɗa shi sarauta 1988. To sai kawo wannan motion.
Na'am.
Kuma ya shirya a auna duk wannan musafar.
Na'am.
To da ba rabo sai Allah ya ƙaddara Ya kawo zancen bayan ƙaramar sallah. Kafin babbar sallah kuma Allah ya karɓe shi da sati ɗaya.
Allah.
Daga an yi saura sati ɗaya babbar sallah Allah ya Madakin Kano shi rasuwa.
Allahu Akbar. Eh.
Allah ya gafarta masa. Amma shi ya kawo wannan tsarin na dawowar sarki wannan hawa.
Wataƙila da ba dan shi ma da tuni ya zama tarihi.
Lallai kam dawo da wannan abun ba da ban Allah ya taimaka Madaki Cigari wannan tsarin ba. Zai ba wai wahala ne ba zai yi ba, in Allah ya nufin za a yi. Za a iya yi, amma yadda ya abin, yadda ya ɗauko shi, kuma sarki tunda Allah ya sa ɗan morin sarki ne. Sarki yana yin ta tasa. Don haka suna da kyakkyawar fahimta da shi. Ya iyan masa da abin da ya ɗauko. Da abin da aka ɗauko bacin daina wannan hawan na Fanisau da Ɗorayi, sai aka ɗauko wani hawa ana ce masa hawan zaga gari. Sai sarki ya fito ta ƙofar ƙwaro, ai ta ƙofar fatalwa, sai ya gangara ya shiga ta Yola. Sai ya gangara ya je bakin kasuwa, ya gangara ya zo ta bakin zuwo, ya gangaro ya dawo. Maimakon a shigo ta Kwanar Goda, sai a shigo ta Makwarari.
Na'am.
Sarki ya dawo gida da la'asar.
Na'am.
Ai wannan hawan. Sarki Madaki Cigarin har ya yi wannan hawan, don ba zan mance ba, a irin wannan hawan na taɓa ganinsa ya yi hawan. Ya yi, yana kan wani dokinsa ana ce masa Zunguru.
Na'am, shi dokin.
Eh.
Ai.
Ana ce dokin Zunguru.
Na'am.
Ba zan mance ba. Yi wannan hawan ya naɗa wani, ya naɗa fararsa ya ɗora mata malafa. Har aka dinga cewa Madaki ya sa malafa, ya sa malafa. To duk a lokacin nan al'adar ta kau, tunda dama hakimai suna sa malafar.
Na'am.
To Ya raya wannan al'adar don da ba dan kuma ɗakin ya sa ita kanta malafar ba wani lokacin.
To sai so ya raya.
Shi ma da yanzu wannan abun shi ma da ya indirasi ba za a san cewa hakimai suna adan alkyabbu ba, ai suna adan malafa ba.
Na'am.
To duk shi wannan abun na gan shi ba shakka da idanuna. To kuma bayan wannan a hawan ƙaramar sallah kenan.
Na'am.
To da babbar sallah ta zo shi ne kawo wannan tsarin.
Na'am.
Kuma yasa aka tsara yadda za a yi hawan. Aka gwada sa'ar da za ta kai sarki.
Na'am.
Da inda zai jinkirin duk wannan abin da na gaya maka. Aka yi, ya kuma zo Allah da ikonsa sallah saura sati guda Allah kuma ya karɓe shi.
Jama'a masu saurare, kuna tare da mu cikin wannan shiri mai albarka na Tunjimin Gari, shiri na musamman inda kamar kullum muke karɓar bakuncin Malam Abdulkahir Jarjani, malamin nan masani dangane da abin da ya shafi ƙasar Kano ko lardin Kano ko jihar Kano a zamanance. Inda yau cikin wannan shiri na musamman muna tattaunawa da shi akan tarihin hawan Fanisau da mai martaba sarki yakan yi wani mafi yawan lokaci a lokacin hawan idi, hawan ƙaramar sallah kamar haka. Bari mu bar malamin ya kurɓi ruwa, nan gaba kaɗan za mu dawo gare ku. A ɗan dakace mu tare da Sa'idu Faru cikin waƙarsa da ya wa ƙasar Kano a wancan lokaci.
Najeriya ta arewa babu jiha irin birnin Kano.
Najeriya
Ta arewa babu jiha irin birnin Kano. Lailai tana birnin Kano ya haɗe kusari. Kyauta tana birnin Kano, miliki tana. Ye yin jirgin sama an ce tana. Ye yin jirgin ƙasa an ce tana. Ye yin motoci an ce tana. Ye jinin kera makamai an ce tana. Ye jinin yin tasoshi an ce tana. Ye jinin yin mashin hawa an ce tana. Ye jinin yin basba hawa an ce tana. Ye jinin yin motar noma an ce tana. Ye jinin yin galamar shanu an ce tana. Ye jinin ban ruwa na lambu an ce tana. Ye jinin shirya takalma an ce tana. Ye jinin shirya agogo an ce tana. Ye jinin yin langogi an ce tana. Baba da ta arewa gero na tana birnin Kano.
Gero yana birnin Kano.
Ko dawa tana birnin Kano.
Gero yana birnin Kano.
Ko dawa tana birnin Kano.
Wasu sun yi ta rediyo na banza.
Ko zizon kwabo Ba su ba kowa satan mulo ka dai suka sake ta mana a bata ana ja kaye. Wai su yi gidan rediyo na karya ko zizon kwabo ba su ba kowa satan mulo. Da dai wayo ba ya sai da ta ba sai dai ne sha ta babu daɗi wa tsanwa ne kai. Ya taya mu bi da wata inda mai daɗi take. Sake ta mana a bata ana ja kaye Mamadu. Mai daraja na wambai ɗan mana a barkin Kano. Mai daraja na wambai ɗan Sarkin Kano da ke ta mana a bata ana shaka haye Mamadu.
Sanye da kyawo, zanne da kyawo.
Amadu kan falakin sarkin fada.
Sanye da kyawo, zanne da kyawo.
Amadu kan falakin sarkin fada ka sanin Galadiman Kano. Kullum kake mai ban tsoro ɗan Hashim kanan sarkin Kano.
Baba kullum kake
ba ba gawa ɗan Hashim kanan sarkin Kano.
Da idu baro ka waƙa iko.
Akwai kajiya kariya kai.
Idu baro ka waƙa milki.
Akwai kajiya kariya kai. Sake ta mana a bata ana ta kaye Mamadu. Mai daraja da wambai ɗan Hashim kanan sarkin Kano.
Na so zuwa birnin Kano.
Sai an ka ce za a zuwa waƙa Kano kaiwa kai.
Na so zuwa birnin Kano.
Sai an ka ce za a zuwa waƙa Kano kaiwa kai.
Ni
bai biya ta barbe ya aika zubun sarkin Kano.
Kuma
bai biya wanda ya aika zubun sarkin Kano.
In waƙa na kai.
Yadda ne iya yadda zanewa ko Kano.
In waƙa na kai.
Yadda ne iya yadda zanewa sarkin Kano. Da ke ta mana a bata ana ta haye Mamadu. Mai daraja da wambai ɗan Hashim kanan. Amadu cika na azane ka bani kuɗi in sai haji. In dawo bisa masandi ina rama kiɗi.
Jama'a masaurare, barkanmu da sake zawowa cikin wannan shiri mai albarka na Tinjimin Gari, shiri na musamman albarkacin wannan rana ta Idi da bukukuwan sallah, inda muke karɓar bakuncin Malam Abdulkahir Jarjani, malamin nan ƙasaitaccen masani dangane da abin da ya shafi ƙasar Kano ko lardin Kano ko jihar Kano a zamanance. Wanda muna tattaunawa ne da shi a yau dangane da tarihin hawan Fanisau. Allah gata malam, barkanmu da sake dawowa.
Barka ka dai, Imam Balaraba Kabara.
Allah gata malam, ka faɗi irin yanda shi yanayi na hawan Fanisau yake da kuma ma da yanda kalmar da kake cewa indirasi yayi indirasi, kuma marigayi Madakin Kano Cigari ya dawo da shi, ya so ya raya al'adar da ma sauran al'adu da aka
Allah bai shi zai ya raya ta da himmarsa da ƙoƙarinsa. Allah bai yi da shi za a yi ba.
Na'am.
Ai wayannan haye-haye guda biyu, da Ɗorayi da Fanisau, tunda su suka rage. Da akwai garuruwa da sarki yakan yi amfani da su, yana zuwa kamar misalin Gogel. Sarki yana zuwa nan, sannan kuma yakan je kamar wannan haba Durumin Shura. Shi ma an samu zamanin Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi an je. Dan Jarman Shamaki ke gaya min da kansa.
Na'am, Jarman Shamaki.
Eh, Allah gafarta masa. Ya ce an yi wannan hawan tare da shi. A lokacin yana sarkin Takuba.
Na'am.
Ya gaya min ba shakka sarki ya fito da asuba. An idar da sallah sarki ya fito, suka kama hanya suka tafi. Suka je inda aka je dab da sallah azahar, aka yi sallah azahar, sarki kuma aka yi ce karaga. Aka yi abin da aka yi na fadanci, aka gama kuma sarki ya kwana. Sannan kuma aka fito da rana a nan roundabout na shataletalen nan na Ring Road na wajen 'Yan Kaba.
Na'am.
Nan ya faɗa mun, ya ce nan suka yi sallar azahar da la'asar.
Allah.
Sannan sarki ya danno ya shigo Kano.
Subhanallah.
Lalle ya yi mun wannan zancen.
In ji Jarman Shamaki.
Haka ya gaya mun. To abinda nake so mutane su gane cewa wato wannan haye-haye su saɓaninsu da ragowar shine ana gwada arziki.
Gwada arziki.
Ana gwada arziki a cikinsu da soyayyar juna da hanana da mutuntawa da karramawa iri daban-daban. A nan ne ake yin sha'anin sallah.
Na'am.
Daga gidan sarki, sarkin hatsi shi ne yake kula da abin da ya shafi abincin gidan sarki in za a tafi Fanisau ko Ɗorayi. Don haka shi da safe baya fitowa.
Shi sarkin hatsi?
Eh.
Ba zai tafi da sarki ba?
Ba zai tafi da sarki ba.
Na'am.
Zai tsaya sai an gama duk abin da za a yi, sannan a sa dukkanin waɗanda za a saka masu hidimar wannan tsarin a ɗauka a tafi. Sarkin hatsi ya tafi da su. A gasa raguna.
Na'am.
A soya nama.
Yawwa.
A dafa.
Yawwa.
A gasa. Duk abin da ka sani ana yi da nama a yi. A yi shambara.
Yawwa.
A yi tuwon ɓaure.
Yawwa.
A yi amasansan. A yi miyar curi.
Yawwa.
A yi wannan gudun ƙurna. A yi gurɓace.
Yawwa.
A yi duk waɗannan abubuwa da kake gani na nau'in abincin mulki. A lokacin nan haka ake yi, a gasa zabi, a gasa kaji, a gasa 'yan shiloli, a yi tanda.
Yawwa. Yawwa.
Sannan a zo a irin abin da ake ce masa mashi.
Yawwa.
Mashi.
Shi ma abinci ne?
Shi ma abinci ne.
Yawwa.
A zo a yi su duk irin waɗannan nau'ika na abinci. Kuma ya danganta da irin ci gaba da ake samu na zamani. A da ɗin in lokacin zogale ne, da kwaɗon zogale, da na rama, da na yakuwa, da na waye, duk Duk abin da ka sani ana yi, kunu kuma iri-iri, a yi kunun gyaɗa, a yi kunun alkama, a yi kunun gero.
Duk wannan haka za a tattara.
Duk irin waɗannan abubuwan komai za a yi.
Subhanallah. A je a zube gaban sarki.
Mace sai ta kai guda 100 wacce za a ɗora kowa da abin da za ta ɗauka. Sarkin hatsi na biye, suna biye da sarkin hatsi a je a kai gidan sarki. Kuma kowane hakimi da irin ƙoƙarinsa.
Shi ma zai kawo.
Shi ma ya kawo da nasa mutanen. Sannan daga gidan sarki a ɗiba a kai masaukin shamaki.
Yawwa.
A ɗiba a kai masaukin ɗan rimi. A ɗiba a kai masaukin Salama. A ɗiba a kai masaukin sarkin dogarai.
Yawwa.
A ɗiba. Sannan kuma abincin da aka kai wa sarki shi ma, sarki ruwansa ne ya duba abin da ya ci, ya yi sha'awa ya ci, sai a ɗauka a kai wa wani.
Yawwa.
Shi ma wannan abubuwa ne ake yin su na nishaɗi.
Yawwa.
Na wato Wuni guda ake ana sha'ani.
Wuni guda?
Ana sha'ani, ana morewa, ana jin daɗi. A bawa rai hutu.
To, Allah malam, Kafin abincin, ƙaddara sarki ya fito an je Fanisau. To, me yake faruwa ne wai a cikin gidan Fanisau?
Ai da sarki ya sauka daga a gidan Fanisau ko gidan Ɗorayi, fitowa yake.
To.
Sai a fito. Kafin ya fito, hakimai duk sun je masaukansu sun sauka.
To.
Sun dawo a motoci mu a lokacin mu.
Na'am.
Tunda da ba zancen wannan motar a wannan lokuta. To sai su dawo. In suka dawo, sarki ya zauna, to yadda tsarin gaisuwa yake haka za a yi.
To.
Dama hikimar abin shine fadancin ranar.
To, ya koma can.
Ya koma a wannan fadar ta sarki ko ta Fanisau ko ta Ɗorayi, a nan za a yi ta.
To. To, shi yasa aka ce in sarki ya fito ba a tsayawa gaisuwa.
Ba a tsaya gaisuwa.
Kawai da ya fito.
To ai ga gaisuwar can inda za a je a yi ta.
To.
A can za a yi gaisuwar. Da haka ba a da wata larura ta a zo a ce sai an yi wannan gaisuwar da ake ganin ta ta al'ada da ake yi.
To.
Tunda a can za a yi.
Na'am.
Fadancin gaba ɗaya ɗauke shi ake a ranar.
Na'am.
Sai a mai da shi Sai koma can.
koma can.
Kuma a shirya waɗannan abubuwan na bajinta da ƙasaita. A kuma je a wuni da mutane.
Yawwa.
Komai da ka sani akwai za a kai. A lokacin mu, mu da muka tashi. Kafin mu ba mu san abubuwan da suka afku ba, amma dai na san su ma mutan da sun iya nasu ƙoƙarin. Amma kamar Galadima Tijjani, a lokacin nan a gidan Fanisau na ce akwai wahalar ruwa.
Eh, sosai kuwa.
Saboda rijiya ce za ka tadda ita, amma in ka leƙa ba za ka iya ganin ruwan ba.
Subhanallah.
Tulin abin nan,
Sai dai ka hango baƙi kawai.
Ai ba za ka iya gano wani abu ba. Tilin abin nan, Ragajambar da za ka gani.
Na igiya.
Igiya ta guga kafin ka kai Aikin dogo ne.
Kai ka san wannan aikin dogo ne.
To amma a hakan kuma za ka an ɗiba ana ba wa dabbobi su zo su sha saboda larura abin nan. Amma a lokacin mu Galadima Tijjani, Allah ya gafarta masa, ya ɗau nauyin za ka ga ana kawo ruwan tanka tanka.
Subhanallah.
Ana kaiwa ko ina da ina ana siyan wannan abu. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske Galadima Tijjani akan wannan. Sannan wajen harkar abincin kanta, shi ma a nan abubuwan da Galadima ya yi ba kaɗan ba ne. Allah ya gafarta Eh, a lokacinsa.
Marigayi Tijjani.
Abin da yasa na kawo maganarsa, kamar mu su muka sani.
Eh, sosai kuwa.
Kamar su muka sani.
Sosai.
Gabaninsu mun ji labarin waɗansu irin abubuwan da suka yi. Amma shi a lokacinsa mun ga irin waɗannan abubuwa. Masaukinsu ɗaya kuma da suke sauka da shi da Galadiman nan na yanzu.
Shi Galadima Abbas.
Da Galadima Tijjani da Galadima Abbas.
Masaukin su ɗaya.
Masauki ɗaya suke zama.
Na'am.
Amma babu abin da za ka je ka tara an cinye shi.
La ilaha illallah. Ba zai ciwu ba.
Ba fin buƙatar duk wanda yake gurin, dole sai wani ya zo ya ci.
Ya fi ƙarfin a cinye. Jama'a masu saurare, kuna tare da mu cikin wannan shiri mai albarka na Tinjimin Gari, shiri na musamman inda yau muke tattaunawa dangane da sha'anin hawan Fanisau. In Allah ya yarda yanzu zaɓin wa ku dama ku shigo mana akan waɗannan lambobi namu mu ji wani gudunmawa za ku bayar: 02022919985 ko 02082443985, ko kuwa duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya kama mu akan www.nasararadio.com.ng. Muna tattauna da malamin ne akan sha'anin hawan Fanisau, an ji yadda aka faro shi da kuma tarihin ma gidan gabaki ɗaya. Ba mu san me za ku iya ce mana ba. Allah gata malam.
Duk da mu a lokacin mu hawan Ɗorayi shi ake yi da ƙaramar sallah. Hawan babbar sallah kuma a yi da Fanisau, a yi shi da babbar sallah. To alhamdulillahi, na taɓa samun wani bayani aka ce ya danganta da lokacin da aka sami yanayi na damuna.
Salamu alaikum.
Yadda ta kama. Na'am.
Salamu alaikum. Na'am, wannan layin nasu yana da ɗan matsala.
Amma kamar ƙasa ta yi murya kawai ana ji.
Na'am.
A ansa masa.
To, bari ai yawwa, to bari mu gani. Yawwa. Eh, sosai kuwa.
An same shi?
Eh, gashi yana ƙoƙarin. Na'am, muna tare da kai, Allah gata malam.
To, Ɗorayin ita ake da ƙaramar sallah. Duk da na gaya ma al'ada ta sarki ce sai inda ya ga dama ajiye ta. Abin da yasa na gaya maka haka, an taɓa samun wata rana mun taɓa wata magana da Allah ji ƙan Ɗan Buram Salihi.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Da Abdullahi ne, ina muku fatan
To, cikin minti 1.
Wani tambayar da zan yi.
Na'am.
Wanda sarki ne lokacin da aka fara Fanisau ɗin, kuma me yasa aka yi?
To, muna godiya. Jama'a, bari mu je teburin 'yan talla yanzu mu ba ku dama a ɗaga talla, sai kuma mu dawo gare ku yanzu malamin ya ba da wannan amsa. Ga mu nan gare ka, Kamalu.
Ya tafi Nijar, Umaru Gwandu da ya tafi Nijar, ya da jama'a, Umar ya koma ya ɗauki Shehu, ya bani bini ni daga Kanawa. Umaru ɗan ɗan na ba.
Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Sunana Salmanu Abdul Zakari Tsamiya Babba, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya na Abubakar Rimi Market, Sabon Gari, Kano. Zan amfani da wannan dama in taya madugun ɗari Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, murnar bikin babbar sallah. Zan yi amfani da wannan dama in taya balaraban gwamnan mu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa, da fatan sun yi wannan sallah lafiya, da kafatanin kwamishinoninsa Allah, da fatan sun shiga ofis lafiya. Sannan da duk wani ɗan Kwankwasiya da ke Kano, muna taya murna bikin sallah. Sannan amfani da wannan dama in kira Duk wani ɗan Kwankwasiya da ke Abubakar Rimi Market Sabon Gari, Allah ka sa yayi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ba mu nasara, Allah ka cimma nasarar mu da muka sa gaba, Allah ka tabbatar da ita.
Mu bi jagoran mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kana da masoya.
Madugu kafar ka kafar mu.
Ku zo mu je gidan namun daji, mi kallo mu buɗe idanunmu Kanawa.
Umma, umma, kalli baby ba ta sauri.
Malam Mudi, kalla hamagon nan ya tattara 'ya'yansa ana cikin shagalin sallah.
To yau dariya ma kuke mun? Shin ba ku da labarin cewa gidan zoo sun kawo sababbin kayan wasa da namun dawa daban-daban? Shi yasa na ta yi gaba ɗaya zugata na bidirin sallar mu gaba ɗaya a gidan zoo.
Baba, tun da an sami suna gidan zoo, mu dai kai sauri ka kai mu.
Wani ma a cikin wannan gidan ai hadda sababbin 'yan wasa shi kafta kaftan mawaka.
Manya-manyan jarumai.
Ka rabu da su mai gida, ka kai mu da 'yan 'ya'yana mu sha kallo. Tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshen sallah mu muna can.
A lallai ne ma ba za a bar ni a baya ba.
Ma taya mu suburbuɗa mu sambara mu sheka cikin gidan zu.
Iya na ba mu bidirin sallar mu gaba ɗaya a gurin.
Mu je gidan namun daji, mi kallo mu buɗe idanunmu.
Hukumar raya birane da karkara. Al'umma mata da maza sai madalla muna ta godewa.
A madadin ilahirin ma'aikatan hukumar tsara birane ta jihar Kano, mai girma MD na ma'aikatar Architect Ibrahim Yakubu Adamu na mika saƙon barka da sallah ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarar Amina Abdulsalam Gwarzo a bisa kammala ibadar watan azumin Ramadana mai alfarma. Saƙon barka da sallah ga masu girma sanatocin jihar Kano da 'yan majalisar wakilai da mata ƙwarorinsu na majalisar dokokin jihar Kano, sai kuma kwamishinoni, MDs MDs da masu ba da shawara da dukkanin hadimai na gwamnatin jihar Kano ta Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da barka da sallah ga ilahirin al'ummar jihar Kano, musamman ma magoya bayan ɗariƙar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da shugabannin jam'iyyar tun daga sama har ƙasa, da fatan an yi sallah lafiya. Allah kuma ya karɓi ibadunmu ya sa a kammala shagulgulan bikin ƙaramar sallar lafiya. Amin summa amin. Wannan saƙon barka da sallah ne daga mai girma manajan darakta na hukumar tsara birane ta jihar Kano, Architect Ibrahim Yakubu Adamu.
Rama MD Kanab da yau sai san barka.
Kano Kano kuɗin nan.
Sannan Architect Ibrahim gaida ka.
Kano Kano kuɗin nan.
Architect Ibrahim yau sai san barka. Muna ta
Biyo bayan sulhu tsakanin gwamnatin jihar Kano da ƙungiyoyin makarantu masu zaman kansu da ke faɗin jihar, hakan ta sa suka yi hoɓɓasa wajen ƙidayar makarantu masu zaman kansu da na sa kai, wato voluntary school, don farfaɗo da martabar ilimi a jihar Kano da kuma fitar da bargurbi daga cikinsu. Saboda haka ana sanar da masu makarantu masu zaman kansu da na sa kai game da ƙudurin gwamnatin jihar Kano na sanin ɗaukacin makarantun da suka yi rijista da ma waɗanda ba su yi rijistar ba, da su gaggauta zuwa ofishin hukumar su karɓi fom domin samar da bayanai, wanda hakan shi zai taimaka wa gwamnatin jihar Kano wajen tsaftace harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar da kuma magance bara gurbi. Za a fara karɓar fom ɗin daga ranar 13 ga watan da muke ciki zuwa 17 ga watan Afrilu. Haka kuma hukumar ta yi fatan samun haɗin kanku don ƙara bunƙasa harkar ilimi, musamman ma a makarantu masu zaman kansu da na sa kai a faɗin jihar Kano. Akwai hukunci kwakwara da ya daidai da dokar da ta kafa hukumar a shekara ta 2014 da hukumar ta tanada ga duk wanda bai zo ya karɓi fom ɗin ba. Sanarwa daga mai baiwa gwamna shawara na musamman kan makarantu masu zaman kansu da na sa kai, Honorable Baba Abubakar Umar.
Ga oga. A madadin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagora a jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na farin cikin gayyatar ka fatanin al'umma maza da mata, musamman Kwankwasawa, zuwa gagarumin taron kalankuwar mawaƙan Kwankwasiya wanda aka saba yi a kowace sallah a harabar gidan Kwankwasawa da ke Miller Road a jihar Kano, Najeriya. Za a yi baje kolin waƙoƙi na faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa.
Tare da mawaƙanmu na gargajiya da ma na zamani. Manyan baƙi, mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam, da shugaban majalisar jihar Kano, da 'yan majalisu, sanatoci da 'yan majalisunmu na tarayya. Ranar taro Alhamis ɗin nan mai zuwa, 2 ga sallah, da misalin ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan saƙon gayyata ne daga shugabancin mawallafan Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Malam Tijjani Gandu. Allah ya ba da ikon halarta. Amin summa amin.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Honorable Salim Hashim, jajirtaccen bakon kwashe daga mazaɓar Tudun Wuzirci a ƙaramar hukumar Birni. A madadin al'ummar mazaɓar Tudun Wuzirci cikinta da wajenta da ma al'ummar ƙaramar hukumar Birni da kewaye, yake miƙa saƙon barka da idin ƙaramar sallah ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamarar Amina Abdulsalam Gwarzo, da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da fatan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kayi idin ƙaramar sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ya karɓi ibadunmu. Mai girma gwamna, Allah ya karɓi dukkanin addu'o'i da ka gabatar na neman ɗaukin Allah subhanahu wata'ala ya maka jagora a shugabancin da kake wa al'ummar jihar Kano. Da ma addu'o'in da masoya magoya bayan ci gaban jihar Kano suka yi maka domin Allah ya dafa maka. Tabbas Kanawa suna cikin alkhairi da shugabancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin tun daga yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu na irin ayyukan jin kai da taimako da taɓa kowane fanni da zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Allah ya maka jagora, ya riko da hannayenka ka gabatar da ayyuka da babu wanda ya irinsu. Wannan saƙon barka da sallah ne ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga matashin bakon kwashen nan Honorable Salim Hashim Tudun Wuzirci.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Are barkanmu da sake dawa cikin wannan shiri mai albarka na Tunjimin Gari. Duk da gurgusowar lokacin shirin ya matso, muka tafi shashin 'yan talla. Yanzu za mu dawo mu ba ku dama ku shigo mana akan 02022919985 ko 02082443985 domin mu ji shin menene ne kuke neman ƙarin haske ko wani ƙarin bayani za ku yi dangane da abubuwa da muke tattaunawa da shi Malam Abdulkahir Jarjani dangane da wannan tarihi na shi hawan Fanisau. Allah malam, kana magana akan Na'am.
Yake cewa mai zamanin aka yi Kamar na faɗa a baya, ina jin ko da tsaye bai ji ba.
wancan mai tambaya ba ya ce wani sarki ne sosai kuwa. Eh, sosai kuwa.
Wannan gida dama asali Kano tana da tsari, komai nata irin na mutanen da suka ci gaba a duniya tuntuni.
Na'am.
Ribat ne.
Na'am.
Ribat guri ne da ake ajiye shi domin kallo ko hango mahara wanda za su iya kawo farmaki gari. Na yi wannan bayanin.
Sosai.
Kuma inda aka samu Fanisau ta faɗa ɗaya daga cikin wannan gurare. Gina gidan shine na ce Sarkin Kano Usman shine ya gina wannan gida na Fanisau na yanzu.
Na'am.
A waƙar da ɗan ƙwairo wa Sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa, yake cewa Fanisau gidan sarauta ne.
Sosai kuwa.
Tun zamanin Sarki Usman shine ya gina shi.
Na'am.
To kaga gina wannan gidan ba wai kafa wannan ribat ɗin ba.
Sosai kuwa.
To shine Sarkin Kano Usman ya yi.
Na'am.
To kuma raya shi bayan Sarkin Kano Usman, Maje Karofi, Sarkin Kano Bello, Sarkin Kano Tukur, Sarkin Kano Alu, har Sarkin Kano ka taho Abbas Usman, Bayero, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ka taho Sarkin Kano Inuwa, Sarkin Kano Ado, duk wayannan sun yi amfani da wannan gurare. Abin da ban haƙaƙe ba shine ina kyauta zaton Sarkin Kano Inuwa gidan Fanisan ya je.
Na'am. Na'am.
Eh, lallai gidan Fanisan ya je.
Na'am.
Nan ma ya je.
Na'am.
Eh, nan ma ya je. Saboda wata rana ɗancen da nake maka ɗazu, muna magana da Ɗan Buram Salihu, Allah gafarta masa, sai yake gaya min cewa wata riga ya saka. Ta isa ta saƙa ce ta irin riguna ne na Bidda.
Na'am.
Ba irinsu yanzu. Sai yake cewa ai ita sarki ya sako hawan ɗorayinsa na ƙarshe. To wannan waƙi'a kuma ta afku ne bayan ƙaramar sallah. Sun yi Kano kuma Inuwa ya shiga gidan ne kafin babbar sallah, don haka ya yi babbar sallah. To da haka sarkin Kano Inuwa gidan Fanisau ya je shi, ba gidan Ɗorayi ba. Eh, wannan rigar lallai Ɗan Buram ya yi adanta ma, ya taɓa sa ta wani hawan daushi. Ya taɓa sa ta ba shakka. Shi kuma ya gaya min ce wannan rigar da ita sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya dawo daga Ɗorayi, hawansa na ƙarshe na Ɗorayi na 1963.
Allah ga malam, lokacin namu ya tafi.
To masu tambaya sun ƙare?
Eh, sosai kwa, ban san da me malam zai rufe mana shi.